Kisan ɓarawon nan, dan fashin nan wanda ke tare mutane masa fashi. Akwai jama'an Shehu Tijjani da zalanu, shehun su mai ba ɗariƙa sai ya rasu. Da ya rasu sai suka taso don su zo Fas wajen Shehu Tijjani zalanu don ya naɗa musu wani sabon muƙaddamin wanda za ka fi Tijjaniya ba sai an zo a cikin Fas ba. Shehu Tijjani ce da ku je, akwai wani ɓarawo da ke tsare muku hanya yake damun, sunan shi Zunnun, zuciya na ce yanzu shine halifa na a cikin ku, na ba shi ɗariƙa na kuma na ba shi muƙaddamanci a yanzu, ku je ku ba shi labari. Sauran suka ce wai ya Shehu, ya Shehu, wani je ba shi labari? A cikin su ne ce wallahi ko kun watse ni zan tsaya, ni sai na gaya mishi saƙon Shehu Tijjani, wala ko kun watse wala sai na gaya mishi. Shike nan kuwa suka je hanya, suna tsakin daji, ya musu wani daren mikiya, ya duro daga sama kan dutse, kai ya duro, sauran suka fashe. Ɗayan ya tsaya, wala ko me za ka yi mun, wala sai na gaya maka saƙon shehi na Shehu Tijjani da lamu, ko me za ka yi mun, ko za ka shi na sai na gaya maka. Da jin haka sai jikin shi ya sanyi, ya ji an faɗi sunan Shehu Tijjani na zalanu. Sai ya zubar da makaman, ya ce me ya ce maka? Ce ya ce in gaya maka kai ne halifan shi yanzu, kai ya baka ɗariƙa na shi na kanshi, kuma ya baka muƙaddamanci, kuma ya ce ka wuce mu je garinmu, kai zaka ba mu sallah da limanci da ɗariƙa. Kawai sai ji ɓara ya zo ne tunu Allah ya faɗi ƙasa asume. Farfaɗo wanda yi na farfaɗo wanda kawai gaba ɗaya ƙur'ani tana kan shi, Buhari, Muslim suna kan shi, Izziya, Risala, Askari, Mutasa suna kan shi, al'irabi, hisabi, fannonin nan duk suna kan shi.